على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo. Wannan ya ce na yi wa malam fatan alheri, Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana mai amfani, Allah ya albarkaci zuriyarsa, ya ji kan hajjiya, ya sa aljanna makoma, amin. Malam, ina da tambayoyi kamar haka. Malam, ina neman ƙarin bayani kan ingancin wannan hadisin wanda Ibn Majah ya kawo shi a Musnad, a sunan nasa, wanda yake cewa an ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: أي الدعاء أسمع؟ فقال: الدعاء في جوف الليل وبعد الصلوات المكتوبة. Shin hakan yana nuna halaccin yin addu'a ta buƙata bayan sallar farilla? Wannan hadisi yana cikin Sunan Tirmidhi ma, cewa wato an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wace addu'a ce aka fi jinta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a tsakar dare da kuma bayan salloli na farilla. Sai dai hadisin akwai rauni a isnadin, kamar yadda Sheikh Nasiruddin Albani ya za'afa hadisin. Amma wannan bai kore cewa wato bayan addu'a bayan sallah ta farilla addu'a ce da ake ƙaunar amsawarta ba, saboda dalilai. Shi yasa ne ma Ibn Hajar ya ambaci hadisin a matsayi kuma ya shiru a kansa, kuma ka'idarsa ce ne cewa duk hadisi da ya ambata a cikin sharhinsa Fathul Bari ya yi shiru a kansa, to aƙallan halinsa hadisi ne hasan. Akwai hadisai da suke shahid akan wannan, amma cewar addu'ar tsakar dare an fi karɓarta saboda hadisin annuzul, hadisin Abi Huraira, cewa Allah yana saukowa zuwa saman duniya a jawful lailil akhir, a yankin a tsakiyar dare na ƙarshe, yana cewa akwai mai tambaya in bashi, akwai mai neman gafara in gafarta masa, akwai mai buƙata in biya masa bukatarsa. Kaga wannan shahid ne akan wannan hadisi. Haka zalika bayan salawatul maktuba, mala'iku suna kasancewa tare da bawa, suna kasancewa tare da bawa bayan salloli na farilla, suna yana zaune a wajen suna cewa Allah ka gafarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka karɓi tubansa. Saboda haka lokacin da zai yi addu'a mabani ne na karɓar addu'arsa, saboda mala'iku a wato a wurin da suke a nan suna ta'amin a cikin addu'o'in bayan Allah, su ne musu addu'a, kamar yadda ya zo a hadisin sama'uddik, siyahuddik, sauraron wato carar zakara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kuka ji carar zakara ku roki Allah daga falalarsa, domin ya ga mala'ika ne. Qadi Iyad ya ce ganin mala'ika ya nuna akwai raja'in cewar in kai addu'a lokacin to zai ce amin, Allah ya karɓa addu'a. To saboda haka wannan hadisi dai a aƙallan halinsa hadisi ne hasan. To wannan yana nufin halaccin addu'a bayan sallar farilla. Ƙwarai, addu'a bayan sallar farilla yana ɗaya daga cikin wurare addu'o'i na Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan sallar farilla ga sunan tuli. Shi yasa Imam Bukhari ya kulla babi, babu du'a ba'da salam, babun addu'a ba'da sala, bayan sallama, kuma yayi babu du'a qabla salam, addu'a kafin sallama, wanda ya nuna akwai bambanci tsakanin biyun. Waɗansu suna ɗaukan addu'a bayan sallama da cewa addu'a bayan sallah, cewa addu'a bayan tahiya da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin sallama. Eh, nan wajen wurin karɓan addu'a, wurin yin addu'a ne, kamar yadda ya zo a hadisi, hadisin Aisha da hadisin Ibn Mas'ud. Amma kuma bayan sallama ma akwai wuri ne na karɓan addu'a, kamar yadda ya zo kamar hadisin Mu'ad, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Wannan bayan sallama ne, da sauran addu'o'i da yawa da suka zo bayan sallama, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo su. To amma kasancewar nan wajen waje ne na karɓan addu'a, wannan bai nuna kuma a wajen mafiya yawan malamai cewa za a yi addu'ar da sigar jama'a ba. Wato a yi addu'a a haɗu, liman yana addu'a mamu suna cewa amin, ko kuma liman ya ce a karanta kaza, a karanta kaza, sannan a haɗu gaba ɗaya a Fatiha a shafa. Wannan bai nuna za a yi haka kamar yadda yake a mazhabar Malik, saɓanin Imam Shafi'i. Mazhabar Shafi'iyya suna gani yin haka wato babu laifi a kansa, yana daga cikin alkhairi, tunda bigire ne na karɓan addu'a, sai a haɗu a yi addu'a cikin jam'i.
Wasawab, abin da yake shine mafi daidai, war rajih, ko mafi rinjaye, shine wannan wajen ba lokacin da za a haɗu a yi addu'a ba ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallan nan, ya san kuma a wuraren da ake karɓan addu'a. Amma babu wani hadisi da aka ruwaito cewar bayan sallah yana juyowa ya yi addu'a da shi da sahabbai, mamu su yi addu'a tare. Addu'ar kawai da suke yi a haɗe a lokacin sallah ita ce ta kunuti, wanda yake addu'a suke cewa amin. Amma kowa sai ya addu'a da kansa, ya ganinci, wato ya ɗauki ganimar wannan lokacin, ya ɗauki ganimar wannan lokacin da ake karɓan addu'a, ya biya, ya nemi biyan buƙata. Kuma haka nan ma akwai hadisin Ubaid ibn Umair wanda ya yi sallah, bayan ya yi sallah sai ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ya yi gaggawa. Ya ce idan ɗayan ku ya yi sallah, ya yabi Allah da abin da ya cancanta, ya yabi Allah, ya yi godiya ga Allah, ya yabe shi da abin da ya cancance shi, sannan ya yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ya yi addu'a, sannan ya roƙa za a bashi, sannan ya roƙa za a bashi. To kaga wannan ma ishara ne ga cewa bayan mutum ya yi sallah bahalli ne na mutum wato ya ƙaddamar da addu'a. Kuma kamar ma yadda muka gani a salatul istikhara, ita ma wannan ana yin ta ne bayan an yi sallah nafila biyu, tunda ya zo da lafazin summa ne, bayan an yi sallar an yi sallama, sannan sai a yi wannan addu'a, ba a cikin sallah ake yin ta ba. Saboda haka duk waɗannan shawahid ne na kan cewa bayan sallar farilla lokaci ne na karɓar addu'a. Shahid ne ga wannan hadisi wanda ya zo a cikin Sunan Tirmidhi. Ban riƙe cewa yana cikin Sunan Ibn Majah ba, amma mai tambayar ya ce yana cikin Ibn Majah, amma na riƙe yana cikin Sunan Tirmidhi. Tambayarsa ta biyu ya ce, shin malam akwai sahihan dalilai da suke nuna tabbacin yiwuwar abin da yake faruwa na shafi mulera, wato a shafe wa mutum al'aurarsa, cikin shari'a ko kuma a ilimin kimiyyar zamani? Malam, akwai buƙatar jan hankali akan haka domin al'umma suna nema su shagala. Allah saka wa malam da alkhairi ya ƙara masa ɗaukaka, amin summa amin. To gaskiya ni a shari'a dai, shari'a ai bata zo ta ce ga akwai nau'in, akwai cuta iri kaza, akwai cuta iri kaza ba. Don shari'a ba ilimin ibbu bace, ba ilimin kiwon lafiya bace, duk da akwai kiwon lafiya a ciki. Haka zalika ilimin kimiyya ni ban sani ba, ba ilimin kimiyya na sani ba. Amma wannan abin idan har akwai, ba wani abu ne illa sihiri. Sihiri kuma shari'a ta yarda da shi cewa akwai sihiri, kuma wanda yake sihiri shari'a ta bayyana hukuncinsa. Idan sihirinsa ya ƙunshi abin da ya ƙunshi kafirci ne, idan sihirinsa ya ƙunshi abin da ya ƙunshi, ya haɗa da yin kafirci ne, kamar yin yanka ga wani Allah ko kuma tozarta Alƙur'ani, to wannan hukuncinsa a kashe shi. A kashe shi ba kisan ridda ba, kashe kisan kafirci. Dan ya kafirta za a kashe shi kisa na kafiri. Ba za a, in ya mutu, in aka kashe shi ba za a binne shi a makabartar musulmi ba, ba za a yi masa sallah ba, ba za a binne shi a makabartar musulmi ba. Idan kuma sihirinsa bai ƙunshi wato abu wanda yake na kafirci ba, wanda yake abu ne mawuyaci, in dai sihiri ne wanda aka hada da aljan, to sai ya ƙunshi kafirci. Amma idan nau'in sihiri ne na daban wanda yake kamar na rufa ido wanda ake yi, to shi wannan ba za a ladabtar da shi ba, zai kai ya zuwa ga a yi masa hukuncin wato a kashe shi ba. Sai dai idan ya kashe wani sai a kashe shi kisasan, ko kuma idan ya yi masa illar da take hukunta wato ya zamanto an masa ta'aziri don a tsoratar da waɗansu, za a iya yin ta'aziri, horo wanda yake zai kai har ya zuwa ga kisan kai. Tunda shari'a ta ba ma alƙali ko sarki dama, shugaba ya yi hukunci na horo ko da ya kai da kisan kai, ko da ya kai ga zartar da hukuncin kisa ne ga wanda aka ga aikin da ya aikata da sharrin da ya aikata abu ne wanda yake zai iya cutar da al'umma, don kuma a yi maganin yaɗuwar irin wannan sharri a cikin al'umma.
Ko da ta'azir ɗin da zai kai ga a kashe shi.
Ko da shi ne a yi ta'azir ɗin ya zamanto a ce alƙali ya hukunci cewa a yi masa ta'azirin kisa, a kashe shi.
Shine ai ba wai in ai masa ta'azir, in ta'azir din ya kai zuwa ga kisa a ce to shikenan ba. A'a, ta'azir din shine kisa. An fahimta? Kamar yadda za a ce ai ta'azir, ai masa bulala 100, sai a ce a'a, shi ta'azirin da za a yi masa a kashe shi.
Ko da
Eh, shine ai masa hukuncin kisa. Ai masa hukunci. Shi hukunci na horo yana zamantowa ko da haddi ko da ta'azir, duk kowanne hukunci ne. To na kashe wanda ya sihiri wannan haddi ne, amma wanda yake ba kafirci ya aikata a sihirinsa ba, horo ne wanda za a yi mai tsoratarwa. To shi wannan horon ya danganta da ijtihadin alƙali. Alƙali zai iya ijtihadi ya ce hukuncinsa kisa, amma ba ta fuskar haddi ba, ta fuskar ta'azir, ta fuskar wato horarwa. Saboda haka wannan abin kamar yadda nake faɗa ba wani abu ne illa sihiri wanda yake kuma sai a nemi tsarin Allah ta hanyar neman tsari daga da neman kariya da neman waraka daga abin da yake faruwa na sihiri. To sannan wace ina ya ce ina malam fatan alkhairi da fatan Allah ya ji kan hajiya, amin. Malam, ni ne ina tafiya a mota akan gada, sai wasu mutane su uku akan babur waɗanda ba musulmai ba ne suka sha giya, suka zo suka daki motata, suka faɗi kuma suka mutu. To malam, ina da azumin kafara ko babu? Allah ya saka wa malam da alkhairi. To ya danganta inda suka daki motar taka. In kana cikin tafiya ne suka zo suka daki motar ka ta baya, wannan ba su da babu komai a kanka. Jininsu ya zamanto hadar, jininsu ya tafi a banza. Babu diya a kanka, babu kafara a kanka, tunda sun zo sun dake ka ne ta baya, baka san ma suna yi ba. Amma in sun faɗo maka ta gaba ne ka kasa kaucewa, ko kuma ka yi ƙoƙari ka kauce amma duk da haka ka buge su suka faɗi suka mutu, to wannan ka yi kisa bisa kuskure, ka yi kisa bisa kuskure kuma kafara ta hau kanka. Duk da ba musulmi ba ne, duk da cewar giya suka sha, amma rai yana da alfarma. Wato shi ta hikimar shari'a wajen wajabta kafara akan wanda ya kisa na kuskure, wato don ya ji tsoron taɓa rayuwar mutum. Idan ya yi kuskure har kuskuren nasa ya kai ga mutuwar mutum, ya yi azumi wata 2 a jere, to wannan zai sa shi ya ji ya sake jin alfarmar wato rai, ya guji duk abin da zai kai ya zuwa ga wato ya yi kisan kai. To kaga wannan zai fi kowa nisan wato ya yi kisan kai bisa ganganci ko abin da ya kama da ganganci. Wato shine hikimar shari'a na kan cewa al'adar shari'a shine abin da aka yi na kuskure yafewa ake, amma wajen rai ba a yafewa, saboda alfalmar rai ɗin, don kuma a nuna ma mutane cewa kuskure ma wajen zubar da jini wato yana wajabta wannan, yana wajabta abin da dole mutum zai yi domin ya tsarkake kansa daga afkuwar wannan kuskuren da zuwa gare shi, duk da cewa babu laifi a wajen Allah akan abin da ya aikata. To sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya ji kan hajiya, amin. A tambaya ta ita ce, mutum ne ya rubuta wa matarsa saki ya tura mata ta WhatsApp, to sai ya goge. Ita kuma matar tana irin GB WhatsApp. Me GB WhatsApp?
Ko da an goge sai ka
Eh? Tana irin GB WhatsApp wanda ko mutum ya goge yana iya ganin abin da ya rubuta. To sai ta buɗe sai ta gani, to shi kuma ya goge. Malam, dan Allah menene hukunci? To fa. To ai tunda ya riga ya tura mata, tunda ya riga ya tura mata, a'a, in ma a ɗauka ma ya tura mata bata gani ba, sai daga baya ya zo ya goge, ko ya goge da ya ce ya goge, a dama yana bayar da goge ma kowa, ko yana ba da dama goge mun ko goge ma kowa, ko to ya zaɓi goge ma kowa har ita kenan. To amma wannan ba zai kore akan cewa ta gani ba, ba zai kore akan cewa yayin da ya goge ta riga ta gani. Saboda haka tunda dai ya tura, Tunda da ya riga ya tura, to ai saki ya auku, kuma har ta zo ta gani, saki ya riga ya auku. Wannan shine abin da ya bayyana a gare ni. Domin da a cikin me bai afku ba in dai ba a kai mata ba. Na'am. A afwan, idan mutum kai, wato kun ruɗa ni. Idan mutum ya riga ya rubuta saki ɗin, wannan fa duk akan cewar ya rubuta yana taraddudi ne, ya rubuta yana taraddudi ko ya sakin ko kar ya yi. Kun san shi saki, idan mutum ya rubuta saki a mazhabar Malik, in ya rubuta saki ya yi azama akan cewa saki ne, ko ya je wajenta ko bai je wajenta ba, saki ya auku, in dai ya rubuta da azama. Amma in ya rubuta ya ce zai rubuta amma zai yi shawara, bari ya rubuta zai yi shawara ya gani ko ya sake ta ko kai ya sake ta, to shine sai ta gani. To ai kaga yayin da ya zamanto cewar har ya riga ya tura mata, ai kaga ya yanke, ya riga ya yanke. Saboda haka duk wannan tafsilin bai taso ba. In dai ya tura mata, ya riga ya yanke, saki ya riga ya auku. Gogewar ai shi yasa na dawo da ku jama'a, da Allah ku saurara. Sha'anin rubutun saki, ka'idar mazhabar Malik wajen rubutun saki, idan mutum ya rubuta saki ya yi azama akan cewa saki ne, ko ya ba ma matar ko bai ba ma matar ba, saki ya auku. An fahimta? Idan mutum ya rubuta saki ya ce zai yi shawara, zai duba, ko zai yi istikhara, ko sai ya tambayi wani, ko sai ya ga abu kaza, bai riga ya yi azama akan yin sakin ba, to idan matar ta ga rubutaccen sakin, duk da bai yanke akan zai yi saki ba, saki ya auku. In ba ta gani ba, saki bai afku ba. Idan daga baya ya zo ya goge sakin ko ya yaga takardar, matarsa tana nan, tunda dama bai yi azama akan yin saki ba. Saboda haka wanda ya rubuta saki ya tura ma matarsa ta hanyar WhatsApp ko ta hanyar SMS, ko ta je ko bata je ba, saki ya afku, saboda ya riga ya yi azama akan yin saki, ya riga ya yi azama akan yin saki. Ina fata da Allah kun gane. Saboda haka duk wancan bayani da na yi roɗa ni kuka yi akan WhatsApp yadda za a yi, wannan shine bayani, wannan shine nasikh. Wancan mansuhi ne. Sai mu karanta wannan. Sannan na me Nasiru? Kai baka fahimta ba, an ce inda ya tura saki ya auku. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Akwai dan uwan Alhaji Aminu Gurin yadda muke ta yin addu'a kan yarsa da take mara lafiya, yau Allah ya mata rasuwa, muna roƙon Allah ya gafarta mata, Allah ya sa aljanna makomarta, Allah ya sa aljanna makomarta, Allah ya riskar da ita da salihan bayi, shi kuma da shi da mahaifiyarta Allah ya ba su hakurin rashin da suka yi. Akwai Sardaunan Dutse Alhaji Yusuf Mai Tama, Alhaji Bello Mai Tama Yusuf, da Allah ya masa rasuwa shekaran jiya, muna roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makomarsa, Allah ya gafarta masa ya kyauta bayansa. Akwai magabatanmu kuma Allah ya gafarta musu, Allah ya ba su firdausul a'la. Akwai wanda ita ma mahaifiyarsa ba ta da lafiya, Muna roƙonka Allah ka bata lafiya, da sauran masu marasa lafiya da wanda suke zuwa wannan majalisi suna kwance ba lafiya, Allah ka ba su lafiya, da sauran duk waɗanda suke mana wasiya kan mu yi musu addu'a ta Allah ya ba su lafiya, muna roƙonka Allah ka ba su lafiya. Wanda suke fuskantar rashin jituwa tsakaninsu da abokan zamansu na aure, muna roƙonka Allah ka daidaita tsakaninsu. Akwai masu neman addu'a za su yi jarabawar promotion, muna roƙonka Allah ka ba su nasara, Allah ka taimake su da taimakonka. Akwai wanda kanwarsa ba ta da lafiya, muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Yan uwanmu kuma na Palestine, Allah ka ba su nasara, Allah ka ba su nasara da izza, Allah ka kare su da kariyarka, Allah ka tsare su da tsarinka, Allah ka ba su nasara akan abokan gabarsu. Allah muna roƙonka ka ba su kyakkyawan makoma, Allah ka ba su kyakkyawan makoma, Allah ka zamanto gatansu, Allah ka aiko musu da taimako daga gare ka, Allah ka sanya majibinci a gare su daga gare ka, Allah ka sanya mataimaki a gare su daga gare ka ya rabbal alamin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يسر لنا أمورنا وفرج همومنا واكشف غمومنا وانصرنا على عدوك وعدونا. اللهم اغفر لنا وأنت خير الغافرين، وارحمنا وأنت خير الراحمين، وارزقنا وأنت خير الرازقين، وانصرنا وأنت خير الناصرين، واهدنا ونجنا من القوم الظالمين. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.